'Yan uwa al'ummar musulmi, wannan darasi ne da yake magana akan mahimmancin 'yan uwantaka ta musulunci. Akan wannan nike jan hankalin kaina, ni karan kaina tuku, tare da 'yan uwana al'ummar musulmi, da mu riƙa yin soyayyar juna don Allah kaɗai kurin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man nafasa an muminin kurba min kurabi duniya, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmal qiyama. Wanda duk ya gusamma da wani ɗan uwansa musulmi baƙin ciki daga cikin baƙan cikin duniya, shi ma Allah ya yi alƙawarin zai gusan mai da baƙin ciki daga cikin baƙin cikin ranar lahira. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, mu yi ƙoƙari mu kyautata alaƙa tsakaninmu, mu riƙa kyautata ma juna zato, kuma mu zama masu gaskiya, kuma mu zama masu amana, kuma mu zama masu cika alƙawari, kuma mu riƙa ba da haƙƙi na maƙwabtaka tsakaninmu da maƙwabtanmu, kuma mu riƙa tausaya ma waɗanda ke ƙasanmu, kuma waɗanda Allah mai girma da ɗaukaka ya sa suka girme mu a shekaru, su ma mu ba su haƙƙinsu, mu girmama su, kuma makaranta Alƙur'ani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, ina gabatar mana da gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Darasinmu na yau tsokaci ne da faɗakarwa akan mahimmancin ‘yan uwantaka a musulunci. ‘Yan uwantaka a musulunci girmama juna ake yi, kuma tausayin juna ake yi, kuma a kyautata ma'amala da juna. Wannan ita ce karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ita ce ɗabi'ar sahabbai da suka rayu tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ita ce ɗabi'ar tabi'ina da tabi'it tabi'in. Ana so ‘yan uwantaka ta zama ‘yan uwantaka saboda Allah, kuma ɗabi'ar da halin shi zai koyar da haka. Alƙur'ani mai girma, Allah yana gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lau anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Wato inda za ka ciyar da duk dukiyar da ke doron ƙasa, ka ciyar da ita ga mutane don ka haɗa kansu, ba za ka iya wannan ba, walakin Allah allafa bainahum. Amma Allah mai girma da ɗaukaka, walakin Allah allafa bainahum, amma Allah mai girma da ɗaukaka shi ke haɗa zukatan mutane su zama suna son juna, suna ƙaunar juna. Amma wannan yana faruwa ne da kyawawan ɗabi'a da kyakkyawan mu'amala da kyautata ma juna zato da kuma girmama juna. Inda za mu hararo wata aya ta Alƙur'ani inda Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa Muhammadun Rasulullah, ma'ana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne.
Sai Allah ya ce wallazina ma'ahu, su kuma sahabbai waɗanda ke tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum, suna da tsanani akan waɗanda yake kafirai, amma kuma suna tausaya ma junansu. Tarahum rukka'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min asar sujud dhalika masaluhum fit tawrat wa masaluhum fil injili kazar'in, har zuwa ƙarshen aya. Wannan yake nuna mana mahimmancin jin tausayin juna da ƙaunar juna da girmama juna a kowace irin tafiya ake yi. Idan ana tafiya ta harkar kasuwanci, babba da ƙarami kowa ya ba kowa haƙƙinsa, sai a tafi cikin mutunci. Idan ana tafiya ta siyasa, kai ka san wanda ka fi, ka san wanda ya fi ka, to duk da haka kowa ya girmama juna. Idan ana tafiya ta addini, kai ka san wanda ka fi kuma ka san wanda ya fi ka, to amma duk da haka in ana irin wannan tafiyar, to a ba kowa haƙƙinsa, babba ya ba na ƙasa haƙƙin shi, na ƙasa shi ma ya ba babba haƙƙinsa. Iz domin la ukhuwa biduni iman, domin babu ‘yan uwantaka in babu imani, wala iman biduni ukhuwa, kuma babu imani in babu ‘yan uwantaka. Kama annahu la sadaqa bila taqwa, kamar yadda yake babu abokantaka mai kyau in babu jin tsoron Allah, wala taqwa bila sadaqa. Hakanan kuma babu ainihin jin tsoron Allah in babu ita kanta sadaka ɗin. Ana so ‘yan uwa al'ummar musulmi su riƙa kyakkyawan ma'amala da juna in ana tafiya. Tafiyan nan ta siyasa ce, ta harkar kasuwanci ce, ta addini ce, ta harkar maƙwabtaka ce, kowace irin tafiya ake yi, to ana so a musulunci kowa ya ba ɗan uwan shi haƙƙinsa, kamar yadda Alƙur'ani ya ce innamal muminuna ikhwa, kaɗai kurin waɗanda suke ‘yan uwan juna su ne ainihin mumine. ‘Yan uwantaka ko abokantaka in babu jin tsoron Allah, ƙarshe baran-baran ake rabuwa. Domin Alƙur'ani mai girma Allah ya ce al'akhillau yawma idin ba'duhum li ba'din aduwwun illal muttaqin, ma'ana abokan zamantakewa na ma'amala, shashinsu da shashi maƙiya juna ne sai waɗanda yake masu jin tsoron Allah. Akan irin wannan dalilai ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku bai zama mai cikakken imani har sai ya soma ɗan uwansa abin da yake soma kansa. Akan irin wannan ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wani hadisin ya ce annasu ma'adi, wato mutane sun yi kama da ma'adi. Abinda ake kira ma'adin, arzikin ƙasa da ke ƙarƙashin ƙasa, gold, azurfa, ma'ana zinari, azurfa da sauran wasu abubuwa na ƙarƙashin ƙasa na arziki da Allah mai girma da ɗaukaka ya keɓewa bayinsa. Sai ce to mutane sun yi kama da ma'adin, Kama adini zahab wal fidda, kamar ma'adani na azurfa, ma'ana na zinari ko na azurfa. Khiyaruhum fil jahiliya khiyaruhum fil islam. Zaɓaɓɓunsu a zamanin jahiliya, mutanen kirkinsu a zamanin jahiliya, to su ne kuma mutanen kirki idan suka anshi musulunci, suka fahimci addini. Domin wal arwahu junudun mujannada, rayuka kamar rundunoni ne. Saboda haka duk inda hali ya daidaita, sai kaga an zama abokan juna akan wannan tafiyar. Duk inda hali ya saba, to sai kaga an kasa daidaita zamantakewa da ma'amala. Me yasa? Saboda gaba ɗaya ɗabi'a wato kamar jazibiya ce, kamar mayan ƙarfe ne. Idan Allah mai girma da ɗaukaka ya nufa kana da kyakkyawan hali da kyakkyawar ɗabi'a, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya haɗa ka tafiya, ya haɗa ka da ma'amala da mai kyakkyawan hali, mai kyakkyawar ɗabi'a irinka. Amma in kana da mummunar ɗabi'a da mummunan hali, to kai ma a nan sai Allah mai girma da ɗaukaka ya haɗa ka da mai mummunar ɗabi'a, abokin tafiya irinka. A kan irin wannan na ga wani hadisi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa, inna min ibadillahi la'unasan, a cikin bayin Allah akwai wasu mutane, mahum bi anbiya, su ba annabawa ba ne, wala shuhada, kuma ba shahidai ba ne, ya gabiduhumul anbiya wa shuhada yawmal qiyama bi makanihim min Allah ta'ala. Amma hatta annabawa da shahidai suna hasadar wannan matsayin nasu da muƙaminsu ranar tashin alƙiyama. Hasada iri biyu ce, akwai mummuna, akwai kyakkyawa. To ba suna masu hasada ba ne ni'imar ta gushe, a'a, fata suke yi ina ma dai da su ne Allah mai girma da ɗaukaka ya yi mata mashi da irin wannan muƙamin a ranar tashin alƙiyama. Wasu bayin Allah ne, Allah zai ɗaukaka su, ya girmama su, ya sa su akan mumbarori ana kallon su ranar tashin alƙiyama. Su ga su ba annabawa ba, su ba shahidai ba, amma annabawa da shahidai ɗin ma suna gibda akan waɗannan matsayi nasu. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulallah, ya annabin Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tukhbirna manhum, ya Rasulallahi, ka ba mu labari su wane ne wa'innan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, hum qaumun tahabu bi rauhillahi bainahu, su ne mutanen da suka yi soyayya a tsakaninsu don neman yardar Allah kadai, ala gairi arhamin bainahum. Amma inda za ka zo kai bincike, sai ka ga babu wata alaƙa ta jini, ta ‘yan uwantakar jini a tsakaninsu. A'a, soyayya suke ma juna don Allah kaɗai kurum, amma ba ‘yan uwan juna ba ne na jini a asali. Wala amwal ya ta'aɗaunaha, kuma ba wai dukiya suke ba junansu ba soyayyar ta ƙullu. A'a, soyayya ce don Allah. Wallahi inna wujuhahum lanur.
Ranar tashin alkiyama za ka ga fiskokinsu akwai haske a ciki. Wa innahum la'ala nur, kuma ga su akan wani haske da Allah ya sa su a ciki. Kuma la yakhafuna in khafan nas, kuma ba sa jin tsoron wata damuwa a lokacin da mutane ke cikin damuwa. Wala yahzanun ila idza hazina nas, kuma ba sa baƙin ciki a lokacin da mutane ke baƙin ciki. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, wannan yake karantar da mu mahimmancin ‘yan uwantaka saboda Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, innal muslima idza laqiya akahu muslim, idan musulmi ya haɗu da ɗan uwan shi musulmi, fa akhadha biyadihi, suka yi musafaha, ya kama hannun shi, shi ma ya kama nashi, suka yi musafaha da juna, suka yi ma juna sallama, suka sakan ma juna fiska, babu gintsa fiska tsakani, tahatat anhuma zunubuhuma, to gaba ɗaya zunubansu zai karkaɗe ya zube ƙasa, kama ta tahatal alwarqu an shajara alyabisa fi yawmi rihin asif, kamar yanda idan iska mai ƙarfi ta kaɗa, lokacin da iskan nan take kaɗawa, to a daidai lokacin kuma ga wata itaciya wasu ganyaye sun bushe a kanta, to ana yin iska mai ƙarfi duk wa'innan ganyayen busassu sai su karkaɗe su zube ƙasa. To idan musulmi ya gamu da ɗan uwan shi musulmi suka gaisa, suka yi ma juna sallama, aka yi musafaha, aka sakan ma juna fiska, to gaba ɗaya sai Allah mai girma da ɗaukaka ya sarayan masu da zunubansu kamar yanda iska take kakkaɓe wa'innan ganyaye a yini mai tsananin iska. Wa illa gufira lahum zunubahuma, ko kuma Allah ya gafarta masu zunubansu gaba ɗaya, walau kanat misli zabadil bahar, ko da kuwa zunubin nasu ya kai yawan kumfar teku. Innahum fi zilli arshillahi yawmal qiyama, kuma suna ƙarƙashin inuwar Allah ranar tashin alƙiyama. Domin akwai hadisin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, sab'atun yadhilluhumullahu fi zilli arshihi yawma la zilla illa zilluhu. Akwai mutane guda bakwai da Allah yake sa su ƙarƙashin inuwar al'arshinsa a ranar da babu wata inuwa sai inuwar Allah mai girma da ɗaukaka. To a cikin wannan mutum bakwai akwai mutane guda biyu da suka yi soyayya don neman yardar Allah kaɗai. Kamar yadda ya inganta a wata ruwayar inda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗi a hadisi kudusi, yana cewa inna Allah ta'ala ya ƙulu yawmal qiyama, Allah yana faɗi ranar tashin alƙiyama, ainal mutahabuna bi jalali, ina wa'inda suke soyayya saboda girmana da ɗaukaka ta, al-yawma azilluhum fi zilli yawma la zilla illa zilli, yau zan sa su ƙarƙashin inuwa al'arshi na ranar da babu wata inuwa sai inuwata. Wannan yake nuna mana mahimmancin soyayya don neman yardar Allah kaɗai kurin. Allah sarki. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, na ga wani hadisi da wani ɗan uwa musulmi ya tashi ya kai ma ɗan uwan shi ziyara, ya taso daga ƙauyensu ya shigo birni don ya je ya ziyarci wani ɗan uwansa. Sai Allah ya saukar da mala'ika a kan hanya a cikin suran mutane.
Sai yana tambayar wannan mai ziyara, ina za ka je haka? Ya ce, na fito ne ina so in je cikin birni in ziyarci ɗan uwana fillahi saboda Allah. Mala'ika ya tambaye shi, kana so ne ka ziyarce shi don ya baka wani abu na kuɗi ko wani abu daban? Ya ce, a'a, ina so ne kaɗai kurin in je in ziyarce su saboda Allah. Kan wannan mala'ika ya yi mai bushara da shiga gidan aljanna saboda wannan dalili. Saboda haka a wata ruwaya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, salasun man kunna fihi wajada halawatal iman. Abubuwa guda uku wanda duk ya same su to ya samu garɗi da zaƙin imani. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma suwahuma. Ya zama ya fi son Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da kowa a duniya. Wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Kuma in zai so mutum ba zai so shi ba sai saboda Allah kaɗai kurin. Wa an yakriha an ya'uda fil kufr, kuma ya ji kyamar komawa cikin kafirci ba da an anqadhahu Allahu minhu, bayan ko Allah mai girma da ɗaukaka ya tsamar da shi daga kafirci. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, wannan darasi ne da yake magana akan mahimmancin ‘yan uwantaka ta musulunci. Akan wannan nike jan hankalin kaina, ni karan kaina tuku, tare da ‘yan uwana al'ummar musulmi, da mu riƙa yin soyayyar juna don Allah kaɗai kurin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man nafasa an muminin kurba min kurabi duniya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmal qiyama. Wanda duk ya gusamma da wani ɗan uwansa musulmi baƙin ciki daga cikin baƙan cikin duniya, shi ma Allah ya yi alkawarin zai gusan mai da baƙin ciki daga cikin baƙin cikin ranar lahira. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, mu yi ƙoƙari mu kyautata alaƙa tsakaninmu, mu riƙa kyautata mu juna zato, kuma mu zama masu gaskiya, kuma mu zama masu amana, kuma mu zama masu cika alkawari, kuma mu riƙa ba da haƙƙi na maƙwabtaka tsakaninmu da maƙwabtanmu, kuma mu riƙa tausaya ma waɗanda ke ƙasanmu, kuma waɗanda Allah mai girma da ɗaukaka ya sa suka girme mu a shekaru, su ma mu ba su haƙƙinsu, mu girmama su. Kuma makaranta Alƙur'ani waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya girmama su, mu ma mu girmama su, kuma mai kyakkyawan mu'amala da juna tsakaninmu. Wannan shi yake kyautata ainihin musuluncin musulmi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya innama bu'istu li'utammima makarimal akhlaq, ni ɗin nan an aiko ni ne don in cika kyawawan ɗabi'u. Duk aikin da musulmi zai yi a duniya, matuƙar bayi da kyakkyawar ɗabi'a tsakanin shi da ‘yan uwansa musulmi, to wallahi billahi wannan ibadar tashi idan alkiyama ta tsayu, in ba Allah ya kiyaye shi ba, za ta zama haba'an mansura, ƙura abin ɗaiɗaitarwa, domin ba ta da amfani. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wane ne musulmi, ya ce al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi shine wanda musulmi suka kuɓuta daga harcensa, ba zai masu ƙarya ba, ba zai masu sharri ba, ba zai masu giba ba, kuma suka kuɓuta daga hannun shi, ba zai sanya hannun shi ya ɗauke masu wani abu ba ko ya sa hannu ya doke su, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ainihin musulmi. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, Mu gyara ɗabi'unmu, mu gyara alaƙoƙinmu don mu shiga aljanna maɗaukakiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.